Bayani.
Haka fa.
A wannan dama ce fa gwamnati ta bamu domin mu tsaya a da abin nan in kuka lura Turawa ne suke mulkin. To daga baya yan Najeriya kansu iwaye aka karɓo mana yancin mu.
Haka ne. Haka ne Alhaji.
To wannan yanci da aka karɓo namu shine aka ce to ya kamata kowanne gida-gida ma a ba su yancin su.
Haka ne ƙwarai Alhaji Ibro.
To wannan abu fa namu ne. Maimakon a ce an kawo wani bature ya mulke mu, to shine aka ce mu zaɓa a tsakaninmu.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Yawa ya kamata mutum ko da ma ya yi laifi idan an ya nuna ya fito to sai a rushe wannan laifin.
Eh, a yafe masa ba.
Ɗan garin ne dai.
Haka yake, haka yake, haka yake.
Eh, ai abin da nake so a gane kenan.
Haka ne.
Ɗan garin ne dai.
Eh, gaskiya.
Kuma shi mai laifi ka san shi mutumin tsiya, mai zuba tsiya. Wani sa'in duk ranar da aka ce wani ne shi, to sai ga ya daina tsiya.
Eh, ya daina, haka yake.
To mummuni haka mummuni sai ga ana ta wani wani kirki ne da shi yalla bai. To da ya hau kuma shi ne babban shege.
Ai ina jin kanka zo ne bayanin nan.
Yawa. To haka siyasa take.
Ai Allah bai yayi bayanin.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ina jin kanka zo ne bayanin nan. Nake cewa ita siyasa takan sa mutum mara kirki ya zama mai kirki.
Kwarai ai shi ne.
Yawa, to ai shine duk irin wannan.
Kwarai.
Ai shine irin wannan.
To ni zan bar ku lafiya.
To alhamdulillah, na gode.
Madalla, madalla.
Allah, Malam Ibro.
Na'am.
Allah ka haƙuri, ran nan ba a kawo ₦10 ruwan nan ba.
A ba komai, na ma yafe, na yafe ai.
Na gode, na gode, na gode.
Ai rijiyar ma yanzu ƙoƙarin da zan yi za a daɗa yasa ta.
To,
Eh, sai a buɗa ta in ya so jama'a masu je Ai wannan ai ba komai, ai ba komai.
kai amma na gode ba, na gode, na gode, na gode.
To na gode wa jama'a kuma da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na ji daɗi kuma don Allah ina roƙonku. In wannan al'amari yakan kama, to kowa ya bi daidai iyawarsa. Kuma ita siyasa mai rabawa da ƙani kuma mai haɗa wancan da wancan, to sai an yi a hankali, an yi nutsuwa. Na gode, na gode, na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri. Madalla, to madalla, madalla, Allah ya saka, madalla, na gode.
To jama'a fa, a yafi juna fa jama'a. Eh, a yafi juna. Eh, madalla, madalla, sai an jima.
Madalla, madalla, na gode, madalla, madalla, to madalla, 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 na gode.
Yawwa, yawwa.
Yawwa, alhamdulillah.
To tashi mana kuma.
Ya, zan tashi ai. Ina da magana ne an yi. Alhaji barka dai. Wannan abu da kai ya yi daidai. Wato tara jama'an nan a fahimtar da jama'a ba ƙaramin wani abu ba ne.
Ai dama mu a matsayinmu na iyayen ƙasa, iyayen jama'a, ai dole mu ba da sanarwa akan irin wannan domin mu ga an zauna lafiya.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan shine. Tunda baka san waye zai zo ya zama shugabanka ba.
Ƙwarai a. Ya kai labai duk wanda aka ce ya fito ya tsaya a nan naka ne.
Yawwa. Namu ne.
Eh, amma sai a tsaya a duba yaya girmansa yake.
Namu ne. Haka ne, haka ne.
Yes, yawa.
Yawa, to madalla, madalla, madalla.
To sai an jima, madalla, yawa.
Yawwa. Ni ma na yanzu an umarce mu za mu je.
A gari nye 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 nye.
Kin san haka da
To yanzu ran nan wani mai ya tsaya ba dan ya haɗa faɗa ba.
wallahi.
Sai ce ai wai tsigai na ce mu yanzu kuma an bar Ibro an koma Ciroki, wai yaya wayannan suna haɗuwa?
Eh, wallahi.
Na ce to tun da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su ba
Kwarai kuwa. Ai an so a haɗa faɗa da shi.
Allah.
Aka ce ga nan na zance zan aure ki, na biya kuɗin aure. Ya zo ya ce don Allah ku kwantar da hankalinka, na ji abin da mutane suke faɗa. Ni dai tunda Allah ya sa tsautsayi ya sa na mata saki uku. To kai kuma tunda ka aura ni karfawa asiri akan a ce a ga tsigai tana yawo akan titi.
To gane mun fa.
Ana na ba Ibro alarama.
Allah sarki kai.
Wallahi.
Tun da na dudduba irin wannan abu zantuka na ce to wayannan mutane dai da tare muke.
To mamaki.
Salamu wato ta marigayi.
Eh, Allah ji kan malam.
Eh,
Nasara.
kawu.
Eh, to.
Allah ji ƙarai.
Menene da abun da ka gani a gidan wasu?
Eh, wanda a gidanku.
Da arziki a garin wasu gara a garin ku, da a garin ku gara a gidanku.
Yawwa, to maganar kenan. Yawwa, to da shawara nan
To wannan ai.
Eh, ayi sai da kuɗi fa ake neman kuɗi fa.
ni ina. A in zancen kuɗi ne ina da ɓoyayyen kuɗi.
To, ka fito da su.
Ƙwarai kuwa.
Bai dace a ce kamar ka fito da
Tsaya mai gida, tsaya.
To,
Wannan magana ne wanda ni na ga kun ɗauko kan hanya ta daman mutane suna ga kan waye fi waye fi waye fi waye fi, yanzu an ka riga ka ware mai gida tun da kai ɗin nan yanzu za a ce aran ma Ibro ya fito siyasa ka fito ne?
ina
Ina zai yiwu?
ai shi
ina ai mu muna ƙar
A ko da jijjiga
kai ne sarkin yaƙi, kai ne sarkin yaƙi.
eh, wallahi kuwa, wallahi eh,
ko da jijjiga kurna ta fi magarya.
Ƙwarai kuwa.
kaga daga yau ma ka zama ciyaman kawai.
Abin da nake so kurin shi kenan mai
Wallahi ka zama.
Kana jin na fito akwai wani sai ci?
gida tun daga
Daman mai so ya fito ɗan wanzan ne.
gurgu na siyasa ne na kashashe.
Gurgu ko ina in yan kife ne kana da su.
Ƙwarai kuwa.
Ko kana da dangi, kana da yan uwa, kana
Naira in dai ka sako naira ciki to ka gama.
eh kawai.
Tsaya mahan Ibro, Sai abin da nake so magana ɗaya ne mai gida. Duk maganan nan kuna yin ta ne kuna barin kuna tsora gini a sama babu Fandisho a ƙasa.
Fandisho.
Kawai.
Yanzu dai siyasan nan dai harkar kuɗi ake so, kuma duk abin da zaka nema. Maganan nan mutanen nan ma Ibro a garin nan baka tsaya aka gaida kowa, in rijiyarka aka je bala'i, in me aka je sai ka gyara halinka, salamu alaikum, salamu alaikum.
Ya gyara, ya gyara.
In ka zaga sai ka ce rijiya ta gidana ma a rinka shiga
ana rinka shiga ana ɗiba, ta waje ma a shiga ana ɗiba, yawwa.
Eh, kuma mun ga jama'a ba sa zuwa yi kuwa kowa ya rinka zuwa yana
nan gaba ma.
Ibro dan mutan ya
An gama fatan nan?
An gama.
Ko kuwa?
Kulu.
Na'am.
Mu a garin nan mun gaji da mu tura mota a bulbule mu da hayaki.
Ta tashi ta bar mu zaka ce.
Ta tashi ta bar mu.
A gani?
Saboda haka magana da ake yi ta siyasa da take gabatowa shine muka zauna tun da wuri muka yi tunanin babu wanda ya dace mu tsayar. Babu yaron kirki sai yaron nan Salihi.
Salihi nan na gidana?
Eh, na gidanka.
To wannan magana ba ni kaɗai za a yi ba. Yau. Ina zuwa.
To a fito lafiya.
Kulu na gwamma.
Ka gaida gwammar.
Ka san tun da mahaifin yaron Allah ya masa rasuwa a hannunsa ya taso.
Allah sarki.
Wallahi a hannunsa ya taso.
Yi wannan yaro abin da ya sa na faɗa haka. Ai na yaba hankalin yaron. Na yaba hankalin yaron.
A yaro ne
Yaro ne na tsatse. To mu wannan abu tun
duk girman kai irin na 'yan boko ba.
Ba ruwansa.
Haba sai ki riƙa yin abu kamar ko ya fashe miki a ciki. Taho, taho. An zan bismillah. Taho. Yawwa. Yawwa. Sannan ku.
Sannan sannu innahu ala rajaihi laqadir.
Sannan. Yawwa.
Sannun ku da
Yawwa, sannu gwamma.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya? Lafiya kalau.
Kuna nan kalau.
Lafiya kalau. Madalla.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu gwamma. Sannu gwamma.
Yawwa, sannu.
Ban aiko da kuɗin kalwa ba wallahi garin ne ya tsaya.
Allah sarki. Ba komai. A aiko da su.
To yau ta?
O wato gwamma abin da yake tafi da mu.
To.
Wato akan yaron nan ne Sale.
To.
Tun da yanzu siyasa ta sawo gaba. Ana shirin kawo ta.
Muna ji a rediyo.
Mu yanzu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
Haƙo.
To shine gwamma muka hanga muka hango. Duk faɗin karkarar nan babu wanda ya cancanta mu ɗauko yanzu mu ɗora shi akan wannan harka idan wannan abu ya gabato ga dangadan irin Salihi. Tunda Salihin nan mun waiga mun hango yaro ne na tsatse mai hankali mai sanin ya kamata. Salihi tun da aka kawo shi cikin gidan nan mahaifinsa, tun da mahaifinsa ya rasu ba mu taɓa jin yau an ce sa'an sa da Salihi.
Ƙwarai kuwa.
Yaro kamar ba ɗan boko ba.
Dan ma ba a gidan kake ba. Yaron nan irin taimakon.
To abin da muna gani kulu, ai muna gani.
To kin ji gwamma. Shi yasa da suka zo na ce bari in kira ki. Domin ba ni kaɗai ne da yaro ba. Yau kin ji abin da ke tafi da yau tai ke.
Ƙwarai da gaske.
Yau tai ban yadda ba. Wannan ɗan dai guda ɗaya tal ban yadda ba. Na gaya maka. Ban yadda ba ni gaya ma ban yadda ba.
Menene dalilin haka gwamma?
Ban yadda ba ɗan wanzan. Ban yadda ba.
To menene dalili?
Ɗan shi kenan a gaban mu a zo a mana wani zancen cewa za a ɗauke shi a tafi wata ƙasa da shi wai wani siyasa wani.
Tana gaskiya Gwamma na da hujja. Dalili kuwa shine mu dan nan abincin da za mu ci yau in mun ci yau muna tunanin ina ne na gobe zai fito.
Allah sarki.
Wannan al'amura na kuɗi ne. Mu kuma ba mu da shi. Wannan abu da ake faɗan wayannan sununin kuɗi yanzu ko a sike ne aka gwada mu ina za mu yi wayannan kuɗi.
Wai ba haka ba ma ƙulu. Ɗan riko ɗan amana. Mu ba su ɗan su je su sa mana ɗa a wata mugunyar hanya.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Ɗan da in ya fita abokan shi ɗin su zo suna ba shi ɗan ƙwandala biyu ƙwandala uku suna kawo mana. Yanzu wani abokin shi na bana da suka gama karatun da aka kuɗin da ya ɗauka ba shi da muka samu muka ɗan marmarewa.
Yanzu Idan yaron nan ya ai mun
Kuma sha'ani na kuɗi. Ban yarda ba. Ban yarda ba wallahi Wallahi ɗan wasan ban yarda ba.
Ina gwamma, ina gwamma. A'a, ina
Allah ya yarda ban yarda ba, ban yarda ba.
Gwamma. Gwamma. Ai ba magana ne na kuka ba.
Ai wannan ba abu ne na
Magana ne Mu wannan fa ci gaba muka gani, kuma dan wannan yaro hankalinsa muka duba, ya sa muka zaburo muka zo wurin nan. Ko ba haka ba? Kuma da kake maganan cewa abin da za ku ci yana gagara ku.
Kwarai kuwa.
Wannan harka ta kuɗi ce.
Ai ko ai da ka kalle ni ka san ina cikin wani hali.
To bari To bari in shaida maka kulu.
Ba sai an gaya maka. Ga ta nan wannan danzanin ka gani tun da aka aure nan. Ban samu yadda zan canza.
Ka gani, ka gani dan wanzan, ka gani yau.
Yanzu idan aka yi aka ce.
Saboda Allah, ku tunkara ma an sha ni na masu kuɗi.
Saurara, ku saurara.
Ku saurara.
Amma ai goma Allah ta fita tali yawa ko?
Wannan haka yake dan wannan. Ku saurara.
Eh.
Yanzu abin da nake so. Kulu. Kun yi magana ta harkar kuɗi. Kuma hakika maganar da kuka faɗa gaskiya ne. Harkar nan ta siyasa idan ba ka da kuɗi ba za ka yi da kai.
Ka gani? Ku jefa Haka ne.
Ko ba haka ba? To wannan yaro da ni da ɗan wanzan tun da muka ce mun ji mun gani a cikin wannan ƙwariyar karkara tamu. To daga kan naira 1 abin da ya kai miliyan nawa.
Babu ruwan.
Babu ruwanku. Babu ruwanku.
Babu ruwanku.
Babu ruwanku.
Kulu.
Ni
Yau sai abin da nake so da kai.
Ƙulu ni ne fa na gaya maka. Ni yau ta ni na gaya maka.
Ba mu taɓa sa'in sa da kai ba.
Ba mu taɓa To saboda haka yadda da maganar nan da na gaya maka.
Haka yake ne To, Shikenan.
Ka gane? Daga kan naira 1 abin da ya kai miliyan.
Uwar gida tun da sun ce sun tsaya.
Eh, ni nan na tsaya.
Mu dai a mana addu'a.
Mu dai a mana addu'a.
Shikenan.
Kulu.
To ai da yau sai da dan wanzan muka sani.
To shi kenan.
Shi Eh.
Ku muka sani.
Kada a zuwa mu ya je gaba ku da ku ce ba ku san wani abu ba.
Ah, mu muka san komai.
Yau tai.
Gwamma.
Na'am.
Nkulu. Abin da nake so da wannan abin da za ku dinga taya mu da shi addu'a.
Shikenan.
Wallahi muna yi.
Sararin nan na maliki yau madini yaron nan ba yi da uwa ba yi da uba sai ku.
Magana
Wallahi tallahi.
Duk abin da kuka furta kuka faɗa.
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu wannan ɗa da tsatse.
Duk abin da kuka furta kuka faɗa.
Dan wanzan.
Allah ne shi ne zai.
Yau tai. Mun ji wannan addu'a za mu ci gaba da yi, amma yaro na hannunku.
Mun yarda.
Kun yarda?
Yana hannun Allah yana hannun.
Mun yarda.
Kun yarda?
Mun yarda.
Shikenan gwamma. Ai magana ta ƙare.
Wannan yaro
Kuma ni duk hanyar da na san zan bi. Naga wannan yaro ya shige gaba. In dai harka ce ta kuɗi kamar yadda ne muke alƙawari gwamma.
To.
Daga naira 1 abin da ya kai miliyan.
To.
Har ki ci komai.
Allah.
Ni na gaya muku wannan.
To shikenan.
Aba kuma aba aba ina abin yake. Yau ni kuma a karkarar nan yanzu duk harkar da muka sa a gaba idan bata cin magaci ba wane ne zai cin magaci?
Yo ko mulkin Najeriya wannan yaro ai zai iya yi tun da yana
Dan magana kaɗan sai ta fashe da kuka.
Ya zan yi ɗan amana.
Shiga ciki, shiga ciki. Tashi shiga ciki.
Wallahi
Na ba ku lafiya.
Ba komai, ba komai gwamma. Ka lafiya, ka lafiya. Adalla. Allah aika mun da kalwar da ni ma.
Ai kana haƙuri ba kulu. Ai ka san goyon kaka ce in ba ka manta ba. Ba kakar ta ce ta yaye ta ba.
Kullum in na yi kuka ɗaya in ta kuka sai in ji zan fashe da kuka sai ga kama ma dan wanzan dan wanzan.
Adalla.
Don Allah dan wanzan. To kana manta da kuɗin kalwan nan.
Kuma kai haka ake yi sai ka yanke lallan ba aiko min da shi ba.
To kaga wannan abu idan Allah ya sa wannan shine mafi alheri. Kai Salihi yana da mutane. Yaro ne taimako mana. Yaro gashi nan to Allah za a yi. Gwamma shiga da wannan.
Jama'a, ga wani albishir na musamman daga
Lafiya? Aiki ya samu maza.
Me ya faru kuma?
Aiki da ya samu maza, yanzu wannan sakar ajiye ta zaki gaba ɗaya ma.
Me aka yi? A ƙauyen namu ne wani abu ya faru?
A'a, mun haɗu da ni da ciro kikai, mun yanke shawara. Yanzu bana wannan waccan shekara an yi ba mu, wannan shekara ba za a sake ba mu ba. Bara a buga da mu.
Me aka yi?
Man Allah da mu dai an buga da mu sai mun yi.
To ka gaya mun mana. Ni dai Allah ya sa ba tashin hankali ba ne. Ni dai abin da nake so da kai ka dinga zama da mutane lafiya.
Ba wani tashin hankali. Yo zama da mutane lafiya ai dole.
Kuma yau Tsaya ka ji. Mutum a mace na mutane ne. A raye ma na mutane ne. Kamata yau a ce yau kullum da kai da mutane
Ba ni da kai ba zaman lafiya, mu da can da kai da mutane ba zaman lafiya. Mai gida, ka dinga sauƙaƙa zuciyarka. To Ka ce min ka tsaya takara.
Ni fa na tsaya takara.
Takara Me kuma?
Kwarai kuwa. Ciyama.
Ciyama? Na me?
Ba ki san ciyama ba? Shugaban ƙaramar hukuma.
Siyasa?
Kwarai kuwa. Ai gwara a buga da mu.
Kake ganin zai yiwu?
Ya ma yiwu. A garin nan da ni da ciroki na za mu haɗa ce ba a ambace mu ba.
To, ni dai abin da nake so, ka san babu abin da za ka fito da shi in ce zan share maka duk irin abin da muke yi. Kai ne ni. Dole ba inda zan yi, kuma kai ma ba inda za ka yi da ni. Amma abin da nake so da kai, sai ka canja rayuwarka da kai da zamanka da mutane. Ka dinga alheri a jama'a, kuma duk inda ka samu mutane ku dinga gaisawa. Kana gaishe su, kana fara'a, wasa da dariya da mutane. Idan Dakata mana.
To yanzu kuɗin ma da Ai ina kai ki ne saboda kina so ki daɗe mun.
Ni ba daɗewa zan ba. Ai dole ne in gaya, ai shawara ce ni da kai, kuma dole in baka shawara.
Yo, shawara mun riga mun gama yanke shawara.
Yawwa, wannan rijiya da kake karɓar 'yan kuɗin mutane ka daina. Yawwa.
An ma gama ai.
Kuma Dan yar rasuwa in aka yi aka kira ka sutura ka je.
An daina ai.
In haihuwa aka kira ka suna ka je. Duk abu na mutane kai ko ba a kira ka ba, cuta kanka ciki.
Mu za mu zagaya.
Allah ya wuce mana gaba.
A mu za mu zagaya.
Ni ma zan yi iya ƙoƙari na daga shige da fita gidan matan aure.
Kullum.
Tunda muna zaune lafiya da jama'a.
Kwarai kuwa.
Yawwa. Dan shiga in fita ƙauyukan nan har ɗan lasan duk sai na jajje.
Da Allah ya kokata. Ta. Ni ma can kara zan shiga.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Kai mai gida, mai gida.
Alhaji.
Ya wuce ya.
Barka da fitowa. Lafiya lau. Na gajiya.
Ya iyali?
Adalla.
Ana nan dai.
Lafiya kalau, muna nan Alhaji.
Mai gari ke ciki kwana biyu na.
Aiwa Alhaji. Ko ba haka ba?
Eh, haka.
To shine Alhaji, yanzu kana ganin yadda siyasan nan ta dim. To Alhaji, siyasan nan fa ta yanzu. Siyasan nan fa ta yanzu. Mun gaji da tura mota tana tashi tana bar mu.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Alhaji, ya kamata siyasan nan ta wannan shekara da za ta zo a ce a yi tumutumu a dama da kai.
Ni wuce kana bani mamaki, to yanzu ni yaushe ina zan tsaya ina wani siyasa a yanzu? Ka san ai ba zan.
To Alhaji, ko da ba za ka yi siyasa ba? Ai ya kamata a ce akwai yaro na tsatse mai hankali a cikin garin nan, wannan yake kai ne wuka kai ne nama, ka tsai da shi.
To ai kaga.
Mu taimaka mu kuma da ƙarfinmu da basiranmu da abin da Allah ya hore mana, mu ga yaron nan ya cimma gaci.
Matsala ita ce.
Eh.
Mun sha ganin mutane da suke tsayawa. Wato abubuwan da ke faruwa guda biyu ne. Za ka taimaka ko kuma za ka ga wanda ya taimaka a tura mota sabuwa ta tashi sai ta bule ka da Goro.
Albishirinka. Akwai yaro Salihi yana nan.
Wane ne Salihi?
Salihi yana nan ɗan gidan Kulu. Wanda babansa ya mutu.
Kan yaron kirki ko
Abba. Yo a garin nan wannan yaron da na biyinsa Salihi.
Wallahi haka kawai yaron nan yana.
Salihi idan yana tafiya motsin tinkiya idan ya ji tsuguna yake gaishe ta. Salihi. Salihi wannan yaron shi ya kamata a ɗaure mai gindi a ƙasar nan. Hakan mai cimma rawa, ya cimma ruwa.
To ka ga dai.
Kuma wannan yaro Alhaji, bari ma dai in gaya maka dai.
Ni gaskiya.
In fito dalla dalla in gaya maka. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka.
Da ni da ɗan wanzan. Muka je muka samu Kulu.
Dan wanzan naka?
Dan wanzan nawa. Muka samu Kulu. Yawwa Alhaji, muka samu Kulu. Muka sallama da shi. Ya kirawo gwamma. A gabanta.
Matarsa kenan.
Eh, a gaban Kulu. Muka fito musu da magana fulla fulla da ni da ɗan wanzan.
To me suka ansa maka?
Suka ce to ai su ga matsala, ga matsalar wane ne da waye, wannan harka ta kashe kuɗi ce, yanzu idan aka ce yaron nan zai tsaya, wane ne zai tsaya mai? To amma fa Alhaji, ni ka yafe ni, na albakinka na ci maka albasa.
Me ka ce musu?
Dan na ce musu in dai magana ce ta kuɗi su kwantar da hankalinsu. To amma ba komai ne tunanina ba. Tunanina fa naka ne.
To ka fa ci min albasa.
Ko ba ka ba? Yanzu nan dan wanzan sai da muka zo daidai nan wurin, yana nan yanzu yana yawa.
To na dan wanzan din?
Yana nan yana yawa mai gari aski.
To
abin da nake ƙara so nan yanzu in shaida maka.
Ni dai da Da
Yana nan yana yawa mai gari aski.
Gaskiya fi sabilillahi ban yi niyyar in shiga wannan siyasar ba.
A'a Alhaji akwai wannan ce kamata a yi dumu-dumu.
Amma tun da abu ya zama haka, kuma har ka riga ka je kai magana, ka ce ni gashi abubuwan da ka faɗa game da ni, to ba zan baka kunya ba.
Na yi magana Alhaji. Eh.
Kuma wannan yaro saboda kirkinsa yana dai da ilimi, kowa ya sani, yana da kuma biyayya, kowa kuma jama'a suna son sa da matasa.
Na. Kwarai da ilimi. Kwarai da gaske. Ba daga nan ba, ba daga nan ba.
To in kun ga ya dace a goya masa ganin ya kamata mu je gidan ko?
Alhaji ya dace. Shi kenan haka nake so su gani ra'ayin aini gani ga ka ga dan wanzan. Ko ba ka ba? Su ji daga bakin ka waƙa a bakin mai ita an ce tafi daɗi.
To abin da nake nufi ba yanzu za mu je ba, sai ko da gobe.
To, to,
Idan gobe ta kama sai mu je mu samu iyayen ko kuma kawunsa sai mu masa magana.
to, to shi kenan Alhaji. To,
Mu ji idan lallai sun yarda shi kuma yaro ya amince, to ni na ɗauki alkawarin daga ₦1 zuwa ₦10,000 ko har zuwa ma kai miliyan 10 zan iya kashe wannan yaron.
shi kenan.
Saboda kowa a garin nan yana yaba hankalinsa kuma abubuwan da yake yi ya kamata dama a ce mu ɗaura na kirki saboda a tafi mana da wannan ƙaramar hukuma kamar yadda muke buƙata.
To yanzu ka duba yanzu ko don maganin wannan takadirin ba ma yi ba?
Ina ganin wannan ba matsala ba ce.
Eh, wannan yaro ta tsohon najadin nan da ya zo ya haƙa mana rijiya a gari.
Ba komi da shi wai suke neman su tsaya ko?
Eh?
Da shi suke neman su tsaya.
A, to shi ma na gana cewa yana shirye-shiryen wai na nema ya tsaya?
A ai bai isa ba, ba inda za shi za mu yi mashi kaca ba wani abu. Shikenan.
To, Alhaji, a huta lafiya. Na bakka lafiya.
Ya Allah ya sa. Allah ya sa.
Na bakka lafiya. Zan je in samu dan wanzan.
Yawwa da Allah sai a shawarta sai in ya so sai mu je mu samu iyayen ko?
Eh. To, to, to Alhaji.
Gobe da Allah kada a manta. Yes. Ni ma dai an kira sallah bari in tashi in shiga cikin gida.
Yawwa, Ulu, ina gajiya?
Sannan Alhaji, sannan sannan lafiya, lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, madalla, madalla.
Lafiya lau. Ya gida? Madalla. Yawwa, yawwa. To, maganar nan ce ta dawo to.
To, wanda aka yi ran nan kenan da ni da kai da ɗan wanzan da gwamma.
Yawwa.
To,
To, saboda in tabbatar maka da wannan magana ka daina kokwantar. Shi ne na je ni ɗungurungun na ɗauko Alhaji.
Haka yi. Malam Ulu, barka da Ranka ya daɗe Alhaji. Alhaji.
Ina fatan ka san shi. Ayo haka ne mana ai gane garan gaya maka ko?
Haba yau.
Eh?
Kai zai yau da yawan ya Alhaji, Alhaji mai guri.
Ulu ai ya san da ba da daɗewa ba ma tun yanzu ba.
Haba, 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 ai ba sanin shanu ba.
To kirawo gwamma ta ji a kwanta.
Gwamma, gwamma, taho don Allah, taho.
Mai gida? To.
Ai Alhaji ne ya zo.
A a a a a a.
Eh, zo nan matso.
Alhaji?
Eh, na gajiya.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ina gajiya? Ya aiki?
Ya gida, lafiya lau.
Ya kujiba kujiba?
Lafiya lau.
Ya aka yi jama'a?
Lafiya lau.
Lafiya lau, lafiya lau.
Su madalla.
Gwamma,
Yawa.
Lafiya lau.
lafiya lau.
Yau dai?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Da godiya.
Ina ɗan wanzu ina nan kalau?
Dan wanzan wato suna nan suna shan ƴaƴanta na gangare.
Allah sarki,
Ta,
Eh,
Allah sarki.
ta, wai ya kawo kuɗin kalman kuwa?
ana suna sha yau.
Ɗan wanzan mai.
Ah, gwamma, bisa ga alƙawarin da nemi.
Na'am. Eh.
To shine na je na ɗauko Alhaji takanar ta Kano.
Allah sarki.
Na zo don ku ganewa idanunku. Kuma Alhaji ya muku bayani irin duk bayanin da muka yi da ku.
Allah sarki. Eh.
Na je na yi wa Alhaji billa billa. Alhaji kuma ya ce wannan faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Kwarai kuwa.
Allah sarki yau dai.
Shi kansa ya ce daman a wannan tafiya da take zuwa mai yanzu
Eh.
To,
ya kamata a ce sun tsai da mutum mai hankali na tsatse ina da su za a yi.
da su za a yi ke. To shi ne.
Ah.
Saboda haka duk wannan bayani na tattare da abin da duk kuke tunani na baiwa Alhaji.
Eh.
Kwarai kuwa, aka yi da shi.
Saboda haka ga maciji an ce ba a nuna ja.
Ba a nuna ja haka yake.
Ba a nuna ja.
Alhaji sai kai masa bayani da bakinka.
To kamar yadda kuka sani, siyasa yanzu gashi ta zo, ta kawo jiki.
Muna ji a rediyo.
Kuma a gaskiya ni da ban yi niyyar sa kaina a siyasa ba, kamar yadda kuka sani ni na fi ba da ƙarfi a hanyar kasuwanci na, bana duk wannan bai dame ni ba.
Haka ne Alhaji, mu ma da shi muka san ka, da shi muka san ka.
To zan yi tafiya sai wata suka zo suka same ni cewa to ga abubuwan da ake ta yi, ana ta zaɓen wasu waɗanda kwata-kwata abubuwan da ya kamata su yi wa jama'a ba sa yin musu. To shine na ga to Ya kamata a ce a wannan lokaci na sa kaina a ciki, tunda mun san mutane, ga
Gaskiya. Mutane kuma sun san ku. Haka ne Alhaji.
Ga ɗan wanzan waɗannan mutane kowa ya riga ya san su a garin nan.
To wani karkara ne ba san ka ba Alhaji?
To abin da nake so in tabbatar muku da shi dama abin da ake buƙata ga wanda zai yi mulki ya zama na cewa na farko yana da mutunci, yana da kunya, yana da yakana, kuma mun ga cewa Salihi yana ɗaya daga cikin duk waɗannan abubuwan da na lissafa da ma wasu da ban lissafa ba yana da su.
Allahu akbar.
In dai Salihi ne Alhaji, ai ba haka nan ba.
Allahu akbar.
To shi yasa na ga ya dace mu ɗauko shi mu tallata shi a duniya. Mu nuna wa jama'a shi ya kamata a zaɓa domin mun san ba zai ba mu kunya ba.
Ba zai ba da kunya in Allah ya
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da muke buƙata a karkarar nan da yawa waɗanda ya kamata a yi mana. Kamar yadda kuka sani, ni ina taimakawa iyaka daidai gurgudu.
In ƙwarai Alhaji, mun san wannan Alhaji.
Idan aka haɗa da taimakon da mu masu 'yan abin hannun muke da shi da kuma gwamnati, shikenan.
Ai ƙwarai kuwa.
To ba dai dogon magana na zo muku da shi ba.
Hakika. To.
Daga naira 1 zuwa miliyan 10 idan ana kashewa zan kashe wa Salihi domin ya zama shugaban ƙaramar
Gwamma kin ji da kunnen ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
hukumar nan. Sannan banda wannan akwai abubuwan da ake buƙata irin su fasta, irin su abubuwa da ake yi kamar banda fasta ma akwai girke-girke da ake yi a cikin kamar lokacin da ake zaɓe ko ake wani abu.
Kulu?
Duk zan so buhunan shinkafa da buhunan masara da duk abin da ake buƙata, kuma insha Allahu haƙanmu sai ta cimma ruwa. Abinci gaba ɗaya da za ku ci na gidanku da wanda za a yi amfani da shi wajen lokacin da ake kamfen da tara mutane da za a yi, gaba ɗaya na ɗauki nauyinsa.
Duka.
Eh, na ɗauke muku nauyinsa gaba ɗaya.
Gwamma, kin ji ko?
Kulu?
Na'am. To wannan abu, to yau tai.
Kuma Alhaji ya ce bayan daɗin daɗawa. Alhaji ya ce tun lokacin dai aka fara yin wannan siyasa, motocinsa na haya daidai da ƙwaya ɗaya
Gaba ɗaya duk aje na sadaukar da su.
ya sadaukar da su, su ne kawai za su dinga shiga jejina.
Kulu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yaro yana da ilimin da ake buƙata.
Yana da ilimi.
Ba mu da wani abin da za mu
Yana da ilimi yaron nan, yana da ilimi.
Saboda kar ku ji komi, abin da na zo in tabbatar muku kenan.
Kada ku ji komai.
Da tafiya zan yi amma kun ga bai kamata.
Kulu?
Na'am, wannan yara yayi nisa ne? Wai menene dan abu kaɗan ki kuka?
To menene na kuka ne? Ai ba magana. A'a, ba komi.
Ba na son in riƙa ganin kina kukan nan.
Ba komi shi.
Don Allah ki bari sai ki sa ni kuka.
Ubangiji Allah ya lokacin watan Salihi.
Amin dan annabi.
Amin da.
Ubangiji Allah Alhaji mun gode, mun gode.
A'a, ba komi, ba komi.
Ubangiji Allah ya riƙa buɗa.
A'a, haba haba.
Allah ya riƙa buɗa.
Shikenan, haba, me haka kuma?
A'a, haba kolu.
To ni zan tashi don kila.
Menene haka kuma?
Alhaji ya haƙuri, daɗi ne, daɗi ne.
To ai magana ya riga ya ƙare, shikenan.
To shi kenan.
Shikenan.
Yo ai daɗi yaron nan kamar sai an zo sai an rantsar da shi tukunna ba.
Ikon Allah.
Yawwa. Alhaji za mu koma mu.
Ba komi.
Ina ne yaran da ya tafi?
Alaikum. Alaikum salam. Alaikum
Salihu.
Sali.
A Salihi.
salam.
Sali.
Sani dai.
Wanda ma da ka ƙara.
Ka bar takalman ka ma. A'a, da ka wuce ma da takalman ka.
Ba Sale.
Sannu.
Kai Allah sarki, sannu Salihi.
Zauna nan dama wajen ka suka zo.
Barka dai.
Yawwa, ina lafiya, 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 lafiya.
Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau. Madalla. Ya zaman saurare kuma Salihi. Madalla, sannu sannu.
Zanna mai ina za ka?
Zo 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 dama wajen ka suka zo.
Zo.
Mun zo mun samu Kulu.
Ka da wannan ko? To, to, shi da yautai ne suka zo.
Salihi.
Ka zanna nan matso kusa man ka ji abin da za a faɗa.
Abin da yake tafe da mu shine siyasa muka ga tana kunno kai, kuma muka ga ya dace a ce wannan karan ni in sa ko kuma in shiga in yi dumu-dumu a cikin wannan siyasa. Ba ko kai tsaye ba.
Gaskiya ne Alhaji.
Domin da abin da yake faruwa a garin nan mun sani, kuma ya kamata a ce idan mun ga abin da ake yi ba daidai ba to mu yi magana.
Gaskiya ne Alhaji.
To shi yasa na ga tunda kana da ilimi, kana da hikimomi na zaman rayuwa da mutane, kuma mutane suna son ka, matasa da manyan mutanen gari kowa yana yaba halinka.
Gaskiya.
Nake so in ɗauki nauyinka a wannan karan ka tsaya a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Kuma na yi alkawari da faston da za a yi maka, da kuɗi da za a kashe, da duk abin da za a ci a wannan siyasa da za a yi zan biya. Kamar yadda nake gaya musu, daga naira 1 zuwa miliyan 10 zan kashe a kanka.
Haka ka faɗi tun ɗazu.
Kuma ina son ka bani haɗin kai, ina son ka fidda ni kunya, fidda mutanen garin nan kunya.
Mu ba mara ɗakunya.
Domin ka zama ɗaya tankar dubu a cikin mutane.
Gaskiya ne.
Ina fata za ka yi min wannan alƙawari, amma ban san me kake so ka ce ba. Shawara ce na kawo maka, ga kuma waɗanda suke tare da
Gaskiya ne. To ka ji Salihi.
Eh to, abubuwan dai da kusan ni zan yi magana kai ba za su wuce guda biyu ba. Na farko, kafin komai ma ya kamata a ce mutum ya yi shawara, ya yi tunani akan gaba ɗaya ita harkar. Sannan kuma duk da shawarar da zan yi, to ina ganin sai abin da shi kawu ya ce, da shi zan yi amfani.
Shi ta
A in dai ɓangare ne ai ni ba komai, shi kenan kawai.
To, tunda mu ya ba mu wannan
Ai tuni tun daga kan maganan yautai.
Yaro fa ka kwantar da hankali.
Kwantar da hankali.
Shi ma abin da ya sa ya faɗi haka, ka san wannan zuwan da kun kai ba mu ce da su komai ba, abin da muka gaya mai muke jiran sai kun zo shi kuma mu mai bayani.
Amma wannan ai kuskuren ashe daga gurin ka.
A ba komai. Ai duk abin da aka ce
Shikenan yanzu.
Ba wannan din ba, Alhaji. Akwai wata kuma dai. To. Ni yanzu gaskiya idan za ka ɗau nauyina akan wannan harkokin, ban san ko a wani matsayi aka ɗau nauyin nawa ba. Abin da nake nufi shine kaman bashi ne kenan za a ɗau nauyina, ko kuma tsakani da Allah za a yi saboda a cimma buri a gare shi ne, gaskiya ban sani ba.
Kamar yadda ka sani
ko? Kin ga duk ba mu san wannan ba.
Su da su sun kai wannan ilimi, mu da ba mu yi ba.
To kamar yadda ka sani, ni dai ka san ina da kamfanoni da yawa, ba ma a nan Najeriya ba, har a ƙasashen waje. Kuma akalla dan na baka daga miliyan 1 zuwa miliyan 10 a cikin kuɗi na ba wani abu ba.
Salihi.
Komi ba.
Alhaji mai kuɗi baka san shi ba a karkarar nan?
Ni wannan abu da zan maka kyauta zan
Yadda ka san tamfar a tsoma allura a cikin teku. Haka kuɗin Alhaji ba a rage shi ba.
Ba a rage ba, allura ba ta
Ka fahimce ni ko?
To ni za ta ɗauka.
Yawwa, abin da nake so ka fahimta shine idan na baka wannan kuɗi ko kuma na baka duk abin da aka yi a siyasan nan, ni kyauta na baka.
Kawai.
Kuma ba kwangila ne ka ban ba in ka zama shugaban karamar hukuma.
Kawai. Alhaji me yake so a gurin ka?
Mu muna son karkara, ka gyara mana karkarar mu Ta rayu.
Ta rayu. Haka yake.
Ni kawai abin da ya dame ni.
Haka yake.
Baka bashi ba, ga ni ga kawun ka ga inna ka.
Hakika.
Ga kuma yau tai.
Gaskiya ne.
Wannan abu alhamdulillah.
Yau to.
Eh, kenan. Kuma ga sunan dai duk abin da aka yi sa.
Ai mu abin da muka ce yanzu a yadda yau ta yi magana yanzu ce yanzu za su tafi da kai ka bi su.
Ka bi su.
Shi kenan.
Ba komai.
Magana da Alhaji ya yi.
Ka zo gidan na kuma ka same ni mu ƙara tattaunawa.
Maganar yau ta yi shine maganar Alhaji.
Shi kenan, shi kenan, ba mu da cewa.
A kulu abin da nake san ƙarin bayanin da zan yi. Idan lokaci ya gabato da muke buƙatar taimakon ku, domin ke dole tun da wannan yaro zaki shiga gidajen mata mata.
A wannan mai sauƙi.
Abokai za ka san yadda za ka yi.
Ai ni fa daga nan wurin idan na tashi ba zan bi ko ina ba, tun makota ne zan gaya musu.
Ba zama. Ai ba zama. Ba zama.
Ina ganin za mu ƙara.
To Alhaji, to Alhaji. An gode fa, an gode, an gode, an gode Alhaji. To, an gode fa. Allah kiyaye hanya. A yi gida lafiya. Oh, ikon Allah.
Zan aiko yau te da
To shi kenan, ba komai, ba komai, ba komai.
Madalla,
Madalla, madalla, madalla, na gode.
Kai abu ya yi kyau fa, abu ya yi kyau, abu ya yi kyau.
Madalla, to dan kaji. Abu ya yi kyau wallahi.
Haji Ibro.
Wanzan. Wato ba wani abu ne yasa ka ga na ce ka zo ba.
Yawwa.
Ka gane? Abin ne ya ci a ce an sako da kai. Ka san shi gari da ɗan gari kan ci gari.
A guje ko.
To duk da ni ɗan asalin garin nan ne, amma ya kamata in sanar da kai.
Oho.
Dan kana neman idan gari, idan gari in kana neman idan gari, ka samu wanzami, ka samu mai yankan farce, ka samu Tela.
Tela.
Mutum kuɗin nan to ka haɗa gari.
Haka ne.
Duk abin da za ka samu sirrin garin.
Kwarai da aniya.
In dai kana so ka ci galabar Saboda haka wanzan, abubuwa gaba ɗaya sun riga sun yi nisa, abu ya shiga gari. Kada abin da ya sa na kira ka, kada ka ji a bakin wani, gwara ka ji a bakin.
A ka san ko dole in yi takaici na ji magana na a bakin wani.
Na tsaya takara.
Ka bari da maiki.
Allah kuwa.
Ka ce mana za mu huta haushi.
Kwarai kuwa.
A abu yayi daɗi.
Kwarai kuwa.
Abu yayi daɗi.
Ai.
Nasara, nasara ta matso kusa, nasarar Ibro ta matso kusa, nasarar Ibro ta matso kusa, nasarar Ibro ta matso kusa. Ko 'yan Najeriya ku zaɓi ɗan Ibro zai taimaka muku.
Kwarai kuwa. Da kyau.
Dole a ci zaɓen nan tunda ka haɗa dakarun yaƙi.
Kuna ni da kai mana tumuci inda nasara ta Allah ce Allah zai ba wa ɗan Ibro.
Yayi. Wannan abu yayi.
Abu ya yi ba, a gani ba, eh, a kau da ido, aba iyali ne, gashi
Kwarai kuwa.
Wannan do
ba, Allahu akbar kabira. Matan aure sun dage sai kai.
A'a.
yo mutumin da ya gina
Kana da kwai.
Yo kai, wai kai daman kaka lafiyar kura balle ta yi hauka.
rijiya a garin nan ake shan ruwa?
Daman can da farin jini.
Wallahi, yara manya wata jaririya ta take, daga haihuwa ta ba asibiti,
Tuntuni.
Masha Allah, yayi.
eh, wallahi.
Ai wannan abu yayi wallahi.
Eh,
Yanzu ni abin da ya rage min kawai in samu kwamandan namu.
Eh. Kurum.
Eh.
Wannan zaɓe ka gane Alhaji, abin da za a yi.
Eh.
Ai kai za ka ci zaɓe babu ma wata hamayya.
wallahi, to,
Mutumin da yake sananne ba a nan garin ba, a Najeriya ma duk duniya an sassan ka.
wallahi kuwa,
Kwarai kuwa.
Ko kuwa?
Kwarai kuwa.
A yo ko shugabancin kaza kake zo a wuri za ka samu.
eh,
To me isa na janyo ka, na janyo Ciroki?
wallahi,
Ina ne za ka je baka ji an
kai,
Ai
ambaci wannan mutane?
wallahi.
in baka ci zaɓen nan ba ni da kai mun ji kunya.
Mu dai ɗan Ibro muke so dan neman gyaran ƙasar mu, yara manya so suke yi duk su ga ɗan Ibro ƙasar mu. Mu dai ɗan Ibro muke so dan neman gyaran ƙasar mu.
Ya kamata a bashi wani abu.
Jam'iyyar mu ce CMC dan neman gyaran ƙasar mu.
Kwarai kuwa. To dakata, Ciroki, abin da zan ma.
Eh, to, eh,
Tun da abin nan sai mu raba mulkin nan yin.
ƙwarai kuwa,
Ƙwarai kuwa, ƙwarai
Ko kuwa?
abin da za a yi kenan.
kuwa.
Wannan na ci siyasan nan fa ajiye zabira za ka yi.
Minista za a bani, minista yake kowa.
Gidan gwamnati a buɗe yake,
Kwarai kuwa.
Menene ne babban?
eh,
Daga ciyama sai waye?
Sai mataimaki, bayis.
wallahi.
To banda mataimakin, minista ko?
Sakatare, eh, komai kai za ka rubuta ya shiga ya fitan kuɗi ne.
To a bani, a bani shi, a bani shi.
Tun da in ka kula yanzu abin ba ilimi ba.
A dukan kura ne da kwato.
Naɗi ne daman ai, da izininka, da izininka, eh,
Yayi,
Sai ka yi.
jan mutunci hura hanci ɗan
To, Alhaji,
Na?
Ibro ya ce mana babu wannan.
za mu je mu shiga aiki babu dare babu
To,
To,
rana. In dai ba ci zaɓen nan ba ai mun ji kunya ni da kai.
eh,
kaga fassa an kata.
Ƙwarai kuwa. A'a, ai ɗebo mun ta za a yi wacce zan liƙa a rukuninmu.
Kaga fassa an kata. To gashi nan.
Eh, yawwa.
Shi kenan wannan.
to, mu za mu tafi kamfen.
To,
Eh,
Ka fara ga yan magana ɗazu kafin ka tafi karɓo fassa.
wallahi, jirajirai asibiti da an haihuwa ga
Bayan wannan, waye kace ya fito takara?
eh, wannan shashashan ne ɗan gidan talakawa. Dan Allah ba ni, dan za nan unguwa, dan ina yini, dan ina kwana, dan fata, yaro nan jikan takaru, fari, ya talihi, talihi.
Dan gidan marigaya dai. A me da wace siyasa kuma?
Ni ai ba na faɗan ma sunan siyasa saboda bakin ciki wallahi.
Cin mutu ko?
A ba ta ina, eh, kai abin nashi ne wallahi ba.
A wannan ita ta mu ta wance ita ce. Wannan ci kai kaɗai. A wannan kaji a bar banzan nan. Ka san ni ban sata a zuciyata ba.
Kai, to Allah kar ka faɗi sunanta ma ta bata maka rai, ka share ta kawai.
Wai ni da kai.
Eh, ni da kai a ina, a gidan uwar wa ya zama ni da kai, ba zai yiwu ba.
Yo,
Mu muna nan sai kai ɗan Ibro.
kai ba shi ba wannan burinsa wannan Alhaji ya daure mar gindi ba.
Eh, wallahi kuwa,
To ya daure mar gindi. Ya daure mar gindi daidai nake da shi.
wallahi.
Ni da nake da manya ga Alhaji sai wali wa haɗe jannan.
Eh, yara manya so suke yi duk su ga ɗan Ibro ƙasar mu.
Yayi, yayi.
Mu dai ɗan Ibro muke so dan neman gyaran ƙasar.
Gyaran ƙasar mu.
Ku himmatu yara mu ta aiki dan neman gyaran ƙasar.
Man gyaran ƙasar mu.
Mu dai ɗan yayi da kai da izinin ka ko ba kowa garin ko ba mutane ko mulkin aljanu ne ko tsuntsaye sai kai sai kai.
Yayi, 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 yayi. Kai, ko mulkin shaiɗan ne, ko mulkin shaiɗan ne. Yayi.
To yana bai gani nan ni ma.
To.
Eh.